Masu kamfanoni da masana'antu a Najeriya suna kokawa hauhawar farashin hatsi, musamman alkama, sakamakon yaƙin da Rasha ke yi a Ukraine. Sai dai tun kafin a fara yaƙin a watan Fabrairu, Najeriya ta fara fama da matsalar man fetur da ƙarancin wutar lantarki da hauhawar farashin kayayyaki. Timothy Obiezu ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja, Najeriya.
Machuku Orizu na da sana'ar sayar da madarar jarirai kuma tana shirin kai oda. Wani muhimmin sinadari da take amfani da shi shine alkama. Amma saboda yaƙin Rasha da Ukraine, ba ta da tabbacin lokacin da za ta samu kayan aiki.
So I use wheat alongside
Don haka ina amfani da alkama tare da hatsi, sannan ina amfani da garin dawa don samar da wannan. Ba zan yi ƙarya ba, samun shi na yin wahala. Banda hauhawar farashin, samun alkama yana da wahala yanzu saboda ina saya da yawa. Orizu ta fara sarrafa abincin jarirai shekaru 6 da suka wuce bayan ta yi murabus daga matsayin masaniyar kimiyyar ɗakin gwaje-gwaje. Amma ta ce a baya-bayan nan rashin wadataccen alkama na ƙalubalantar harkokin kasuwanci.
So I'm already trying to research on.
Ina binciken yadda zan sauya alkama da wani abu daban. Abin da muke tunani a yanzu shine acha, wato fonio a turance. Zan yanke shawara a kai.
Between now and Friday to make that decision.
Najeriya ta shigo da alkama akalla dala biliyan 2 a shekarar 2020 da 2021, akasari daga ƙasashen Amurka da Rasha, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasar ta bayyana. Ƙungiyar manoma alkama ta Najeriya ta ce noman alkama na cikin gida yana samar da ƙasa da kashi 10% na buƙatun ƙasar. Ƙungiyar ta ce ƙarancin hatsi ba shine kaɗai matsalar ba. Tun kafin kai farmaki, 'yan kasuwa na fuskantar matsalar wutar lantarki da ƙarancin man fetur, hauhawar farashin kayayyaki, rashin ababen more rayuwa da ƙaruwar rashin tsaro.
Insecurity has made the supply chain.
Rashin tsaro ya sa tsarin samar da kayayyaki a cikin gida ya yi matuƙar wahala. Sassan da suka fi ganin tashin hankali su ne kuma wuraren da suka fi tasiri wajen samun yawancin abincinmu. Mun fuskanci ƙalubale. Abin ya haɗu da rashin iya noma gaba ɗaya. Hukumomin Najeriya sun ɗora alhakin ƙarancin wutar lantarki akan matsalar da ake samu a tashoshin samar da lantarkin ƙasar lokuta da dama tun daga watan Janairu. Kamfanoni da dama, kamar gidan burodin Usman Muhammad, sun dogara da man diesel zuwa injinan wutar lantarki, amma farashin wannan ma ya ninka tun farkon shekara.
They will use a lot of diesel.
A kowace rana muna amfani da diesel sosai saboda babu wadatacciyar lantarki. Hukumomin ƙasar sun ce a watan Janairu da aka shigo da gurɓataccen mai lita miliyan 170 ya haifar da ƙarancin mai. A yanzu haka masu kasuwanci irin su Orizu da Muhammad na ta fama.